Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 27. Na marubuciya Khaleesat Haiydar. Usman ya yi fakin daidai ƙofar gidan Mahir. Sannan ya kalle ta ya ce, "Sai da safe." Ta ce, "Ya za ka min jakar gobe?" Ya ce, "Ki me da shi?" Ta ce, "Hand out ɗina yana ciki." Bai kuma ce mata komai ba. Ganin haka ta buɗe motar ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Sauka ta yi ta kulle masa motar sannan ta nufi gate. Yana tsaye har ya ga shigar ta compound ɗin gidan kafin ya yi reverse. Mira na tsaye ga bakin ƙofa ta yi knocking a hankali ta koma gefe ta tsaya. Jin shiru ya sa ta sake kwankwasawa, buɗe ƙofar aka yi suka yi ido huɗu da Hasina. Hasina ta yi mata wani matsiyacin kallo tare da jan dogon tsaki ta mayar da ƙofar ta kulle da ƙarfi sannan ta saka mukulli. Mira ba ta san sanda ta taɓa baki ba ta yi unlocking wayar ta da ke hannunta ta yi dialing number Mahir. Yana fara ringing ya ɗaga ya ce, "Kun dawo ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, bari in buɗe miki ƙofa." Daga haka ya katse wayar. Sai gashi ya fito falo daga bedroom. Hasina da ke zaune kan kujera ta bi shi da kallo har ya nufi ƙofar falon. Buɗewa yana kallon Mira sai da ta shigo falon ya ce, "Usman ɗin ya tafi?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "Okay, zan baki spare mukulli ki riƙe a wajenki." Hasina dai sai girgiza ƙafa take tana kallon TV. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. Mira ta nufi ɗakin ta ya bi ta da kallo ya ce, "Ina jakar?" Ta ce, "Ya Usman zai kamun gobe." Ya ce, "Okay." Daga haka ta wuce ɗakin ta ta kulle. Mahir ya ɗan kalli Hasina ya zauna gefen ta ya ce, "Ina black tea ɗin da na ce ki haɗa min?" Bata ce masa komai ba ya ce, "Baby, ina magana da ke." Bayan 'yan sakanni ta miƙe ta nufi kicin ya bi ta da kallo. Sai da ya ga ta shiga kicin ɗin sannan ya tashi ya tafi ɗakin Mira. Bayan ya kwankwasa ta buɗe ya ganta tana danke hijabi. Ya kulle ƙofar ya kasa da murya ya ce, "Amma me yasa baki gaida ita ba?" A taƙaice ta ce, "Kulle min ƙofa ta yi." Ya shiru ya ta gama linke hijabin ta za ta ciro kayan da za ta canja ta ji ya ce, "Amma da kin yi haƙuri kin gaishe ta." Juyawa ta tana kallon shi ya ɗan shafa kansa ya ce, "Kin ga dai antin ki ce Mimi, sannan ta cancanci ki girmama ta." Mira ta ce, "Shi yasa ta kulle mu ta banko min ƙofa? Ta yi tunanin cewa ni ma a nan nake ko ta manta?" Nan da nan hawaye ya cika idonta daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin. Mahir ya juya da sauri. Mira ta ajiye kayan baccin da ta ciro ta ɗau pad da inner wears ɗinta ta shigewar ta banɗaki ta bar su a wajen. Mahir na kallon Hasina da ke masa wani irin kallo ya ce, "Har kin dafa shayin?" Ta watsa masa kallo daga sama har ƙasa ta bar bakin ƙofar. Ya bi ta har zuwa bedroom ɗinsu. Ko da Mira ta fito makulli ta sa a ɗakin ta ta sa kayan baccinta ta kwanta. Ko kaɗan bata bari abin da Hasina ta mata ya tsaya mata a rai ba, saboda ita ba damuwarta ba ce yanzu. Damuwarta yanzu dalilin da ya sa Musharraf ya ƙi kiranta gaba ɗaya. Dialing lambarsa ta yi bayan ya yi ringing na wani lokaci ya ɗaga. Kamar yana ganin ta ta haɗe rai ta yi shiru daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya jikinki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sai da na kira ne za ka tambaye ni?" Ya shiru kafin ya ce, "Na kirawo baya shiga." Ta ce, "Baka kira ba." Ya ce, Yanzu dai kin samu lafiya ko?" Ta ce, "To shi kenan, sai da safe." Ya ce, "Dakata." Bata katse wayar ba ta shiru tana sauraron shi. Ya ce, "Ya kike jin jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Na ce." Ce, "Okay, good night." Shiru ta yi kamar ba za ta ce masa komai ba sai kuma a hankali ta ce, "Za ka zo makaranta gobe?" Ya ce, "Yau da kika sa na zo kin zo?" Ta marairaice ta ce, "Ai dan ba ni da lafiya ne, amma gobe insha Allah zan je." Ya ce, "Allah ya kai mu, ki kula da kanki." A hankali ta ce, "To." Daga haka ya katse wayar ta dinga kallon screen ɗin. Washe gari kafin 7:30 Mira ta shirya ta fice daga gidan ba tare da kowa ya kula ba, banda Musa mai gadi, don ba ta ma ga alamar masu gidan sun tashi ba. Ko shayin ba ta tsaya ta sha ba yau, ta.
Ta isa da za ta samu daidaita sahun da zai kai ta makaranta. 8 daidai ta shiga department ɗinsu. Ita da Hamida da wata course mate ɗinsu Amina suna zaune a class don ƙarfe 8 suke da lecture. Amma ga shi har 8:30 lecturer bai shigo ba. Hamida na kallon Mira ta ce, "Wai Badiya ba ta nan ne? Na ga ta daina zuwa makaranta tuntuni, ga jarabawa yana kusantowa." Mira ta ce, "Ni ma ban sani ba kam, kila tana bacci, amma na san za ta dawo ta yi jarabawa." Shigowa lecturer ɗin ya sa duk aka natsu a ajin. Mira ta buɗe jakarta ta fito da littafin ta da abin rubutu ta ba wa malamin lokacin ta gaba ɗaya. Ƙarfe 10:30 suka fito daga lecture hall ɗin. Ta fiddo wayarta a jaka ta ga miss call har shida. Uku na Mahir, biyu na Usman sai Dr. Musharraf guda ɗaya. Ta dinga kallon kiran kawai ta yi dialing na Dr. Musharraf. Yana fara ringing ya ɗaga ta gaishe shi a hankali ya amsa ya ce, "Kin gama lecture?" Ta zaro ido ta ce, "Ya aka yi ka san ina makaranta?" Ya ce, "Kawai na ji ƙamshin turaren ki gaba ɗaya department ɗin." Bata san sanda ta yi dariya ba ba tare da ta shirya ba. Hamida na zaune a kan kujera tana kallon ta. Ko Mira ba ta gaya mata ba ta san tana cikin damuwa saboda a fuskar ta Musharraf a fuskar ta ya nuna. Musharraf ya shiru yana sauraron dariyar nata can a hankali ya ce, "Ina jiran ki a ofis yanzu." Ta ce, "Sir, zan ɗan yi karatu ne fa yanzu." Ya ce, "Yauwa, dama ina son tambaye ki, kin canja project supervisor ɗin naki ne ban sani ba?" Zaro ido ta idan ita ma ta mance da batun wani project. A hankali ta ce, "A'a, ban canja ba." Ya ce, "Okay, na zata kin canja. Dan na ga mid ɗinki sun kusa gamawa kuma har yanzu kina chapter 1." Da sauri ta ce, "A'a wallahi chapter 3 ne." Ya murmushi ya ce, "Ai na gani." Ta maraice ta ce, "Amma sir, ban zo da system ɗina ba." Ya ce, "In kin gama karatun ina jiran ki." Daga haka ya katse wayar. A hankali Mira ta yi knocking ɗin ƙofar ofis ɗin shi wajen ƙarfe 11 sai da ya mata izinin shigowa sannan ta buɗe ƙofar ta shiga. Tunda ta shigo yake kallon ta, ita kuwa kallo ɗaya ta yi masa ta ƙarasa har inda yake ta sunkuyar da kanta ta gaishe shi da ladabi. Ya miƙe yana ba ta waje ya ce, "Ga wannan, na ga kamar na gabanki ba su miki ba." Murmushi ta yi ta zauna a kujerar da ke gabanta a hankali ta ce, "Ina kwana sir." Ya koma ya zauna can ciki ya ce, "Lafiya lau. Ya daren naki?" Ta kalle shi ta ce, "Ya yi kyau." Ya ce, "Ina fatan da kin yi bacci sosai." Ta langabar da kai a hankali ta ce, "Ai baka kira ba." Shiru yana kallon ta babu ko ƙiftawa, bai taɓa tunanin a shakuwarsu zai dawo haka da Mira ba. Dan kafin faruwar abin da ya faru har tunani yake ko dai ya ci ta canja ne. Ko da sun yi aure fa ba za ta canja ba. Amma ga shi yanzu tana magana da shi kai tsaye tana bayyana abin da yake damunta bayan da ya san ba haka take ba. Komai shiru-shiru take mai. Mira sai da kallonsa take yi jin ya yi shiru. Ya sakar mata murmushinsa mai kyau ya ce, "To an hana in ganki jiya. Na yi baƙin ciki sosai." Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ai saboda ba ni da lafiya ne shi yasa ya ƙi ya bari in fita kawai. An ban magani na sha shi ne na yi bacci har yamma." Ya ce, "To na yi farin ciki da na ji haka. Ina fata yanzu ba ciwo." Ta ce, "Babu. Akwai kaɗan dai amma ba kamar jiya ba." Ya ce, "To kin sha maganin?" Ta ce, "Ban yi breakfast ba." Da mamaki ya ce, "Saboda me?" Shiru tai tana kallon shi ya ce, "Okay, akwai abincin da mami ta zuba min yana mota. Kin san kullum dai ina gida sai ta min breakfast kafin in fito. Ni kuma bana ci wani lokacin kuma ba masu aiki ko security." Makullin motar sai ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, "Ɗauko abincin bana ban san ma me ta haɗa ba." Mira dai kallonsa kawai take. "Ko in je in ɗauko miki?" Ta yi murmushi ta ce, "Sir, ni ba zan iya cin abinci a makaranta ba." Ya ce, "A'a, cewa za ki sir, ni ba zan iya cin abincin gidanku ba." Mira ta zaro ido ta ce, "Wallahi sir, ba haka ba ne.
Zai yi magana aka yi knocking ɗin ƙofar. Mira za ta tashi ya ce, "Me ya faru?" Ta girgiza masa kai ya ce, "To koma ki zauna." Komawa ta yi ta zauna ta sunkuyar da kanta tana danna wayarta. Jiya ya ba mai knocking ɗin uzinin ya shigo. Daga bakin ƙofa ta tsaya bayan ta shigo a hankali ta ce, "Good morning, sir." Mira ta ɗaga kai jin murya wacce ta ji, sai dai bata juya ba balle ta kalle ta. Dr. Musharraf ya ce, "Morning Badiya, ya kike?" Tana maƙale jikin ƙofa ta ce, "I'm fine, sir." Ya ce, "Za ki iya shigowa." Ta ƙaraso cikin ofis ɗin tana tafiya kamar mai tsoron taka ƙasa. Ta tsaya ɗan nesa da tebul ɗin shi tana jujjuya textbook a hannunta ta ce, "Sir, dama please tambaya nake son zan yi, akwai abin da ban gane ba. Ban sani ba ko za mu samu lokaci." Dr. Musharraf ya ce, "Ok. Akan abin da ya shafi course ɗina ne?" Ta gyaɗa kai da sauri. Ya ɗan yi murmushi ganin kamar a takure take. Ya ce, "Me yasa yake a takure, Badiya? Kina da damar da za ki tambayi lecturer ki duk abin da baki gane ba. Ka littafin gani." Ta karasa har kan tebul ɗin ta miƙa masa textbook ɗin da ladabi. Tuni fitinannen kamshin ta ya baza ofis ɗin. Sai a sannan suka haɗa ido da Mira. Mira ta ɗauke idonta ta ci gaba da danna wayarta. Dr. Musharraf ya nuna ma Badiya kujeran da ke kallon na Mira ya ce, "Za ki iya zama a nan." A hankali ta zauna a farkon kujerar tana wasa da hannunta. Sanye take da wani atamfa, ɗinkin ya yi matuƙar yi mata kyau, ya amshi jikinta. Ga mayafinta da ta ɗaura saman kai, hannunta kuwa ya sha lalle baƙi da ja ya ƙara haska fatarta. Light makeup ne a fuskarta wanda ya sa ta yi kyau sosai. Da 'yan sakanni Mira ta yi mata wannan kallon na 'yan sakanni ta gefen ido. Dr. Musharraf ya gama duba abin da Badiya ta ce ba ta gane ba, sannan ya miƙe ya zagayo ta inda take zaune ya ajiye textbook ɗin a side ɗinta ya ce, "Yanzu ki saurare ni, kanki ba zai kuma ɗaurewa ba. Ba wani abu mai matsala ba ne." Badiya da ta ji ƙamshin turarensa ya cika ta, dab da ita ya duka, ta ji kamar ta sume a inda take zaune. Ko sanin abin da yake cewa ma ba ta yi ba, nan ya fara koro mata bayani da abin da ta ce ba ta gane ba. Ita dai kallonsa take ko ƙiftawa babu, ba ta san haka gayen nan ya haɗu ba sai yau da take kallonsa dab da ita. Hancinsa, idanuwansa, fararen haƙoransa, kyakkyawan leɓɓansa duka yana magana a hankali. Abin da ya fi kwantar mata da hankali shine ƙanshin turarenta. Subhanallah, ji ta yi kamar ta jawo shi ta rungume shi gamgam. Bayaninsa kawai yake amma babu abin da Badiya take ji a abin da yake cewa. Mira ta miƙe riƙe da jakarta, Musharraf ya juya ya kalle ta. Makullin motar sai ya ɗauka ya ba ta ya ce, "Gashi ki ɗauko abin." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "A zan ɗaga kira zan dawo." Daga haka ta juya ta nufi ƙofa ta fice daga ofis ɗin. Musharraf ya jawo kujerar da ta zauna ya zauna a kai yana facing ɗin Badiya da ta riga ta gama narkewa a wajen. Ya ce, "Ina fatan kin gane inda na nufa." Ta gyaɗa mishi kai da sauri nan ya ci gaba da yi mata bayanin da bata gane ba. Ita kuwa ta dinga kallon sa babu ko ƙiftawa. Mira na sauka downstairs kiran Usman ya sake shigowa wayarta. Ɗagawa ta yi hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Ba ki ga kirana ba ne?" Turo baki ta ce, "Yanzu muka fito ai." Ya ce, "Me yasa kika ce in kawo miki jakarki? Kin san da sassafe za ki fita." Ta ce, "Kaka ne?" Ya ce, "Fito department ɗin ko ki amshi jakarki." Daga haka ya katse wayar. Ta saka wayar ta cikin jaka hannunta ta tafi inda za ta samu Hamida. Ta ce, "Hamida, sai gobe insha Allah." Hamida ta ce, "Lectures ɗin fa?" Mira ta ce, "Kawai ki min attendance." Hamida ta ce, "To shikenan, sai gobe." Daga haka Mira ta juya ta fita daga department ɗin. Ba ma kusa da department ɗin nasu ya yi parking. Haka ta ƙarasa har inda ya tsaya da kafa. Ta buɗe motar tana kallon shi ta ce, "Ina kwana?" Ya ɗau jakar ya miƙa mata ta ƙi amsa, ta maraice ta ce, "Yaya, don Allah ka aje ni a gida."
Daga sama har ƙasa yake kallon ta ya ce, "Kun gama lectures ɗin?" Ta ce, "Kawai na gaji, ina son kwanta." Bata jira me zai ce ba ta shiga motar ta kulle, ta jinginar da kanta da kujera ba tare da ta kalle shi ba. Bayan 'yan sakanni ya tada mota suka bar school ɗin. Suna hawa main road ta dan juya ta kalli bayan motar, jin ƙamshin abincin da ke tashi. Leda wani babban gwajin cin abinci da gani can dai ta kalle shi ta ce, "Ni ma yunwa nake ji." A taƙaice ya ce, "Ni ma haka." Ta ɗan haɗe rai sai kuma ta ce, "Na ga abinci a backseat fa." Ya jefa mata wani kallo ya ce, "To naki ne?" Shiru ta tana kallon shi, bata sake ce masa komai ba, ta kau da kanta. Wayarsa da ke ajiye ya fara ringing, ya ɗaga ya ce, "Ina hanya." Bayan 'yan mintuna sai ga su a gate ɗin wata makaranta wadda ke gaba da nasu Mira. Suna shiga makarantar, bayan sun yi tafiya kaɗan ya juya yana kallon ta ya ce, "Za ki jira a ƙarƙashin bishiyar can." Mira ta kalle shi ta ce, "A'a, zan bi ka." Ya haɗe rai ya ce, "Kika san inda zan je?" Ta ce, "To me yasa ba ka son ganta ne yaya?" Ya ce, "Ki gawa." Ta langabar da kai ta ce, "Wacce za ka kai ma abincin mana." Ya ce, "Ba ki da hankali." ‘Yar dariya ta ce, "Dama ya kana da budurwa shi?" Ya soke fuska ya ce, "Yaushe na fara wasa da ke?" Ta rufe bakinta bata sake cewa komai ba. Suna isa department ɗin ya yi fakin. Wayar da zai yi ma sai ya sauka daga motar sannan ya yi. Ita dai Mira murmushi kawai take tana bin sa da kallo. Ba za ta manta 'yan watannin baya ba Ami ta dage wai ai Usman bai da budurwa saboda ta ga shi baya kawo mata waya su gaisa da budurwa wanda Mahir ke yi. Shikenan Ami ta saka a rai ai ba shi da kowa. Ita kuwa Mira ta dage ma Ami cewa yana da ita, kawai dai saboda shi baya son kula mutane shi yasa ake ga kamar ba shi da ita. Ami ba ta yarda da Mira ba a lokacin. Mira ta yi fatan daga nan wajen Ami za ta je. Ta yi fatan dama wajen Ami za ta je ta kai mata labarin nan. Tunanin nan ya sa lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta jinginar da kanta da kujerar motar tana tunanin wannan sabuwar rayuwar tata. Knocking da ta ji ana yi ne a side ɗinta ya sa ta ya da ita duniyar tunanin da ta faɗa. Wata ta gani tsaye jikin motar tana mata murmushi. Mira ta buɗe motar tana kallon ta, ba za su wuce shekaru 1 ba. Ita ma doguwa ce fara mai kyau da ita. Mira ta sauko daga cikin motar tana mata murmushi kamar yadda yarinyar ma ke mata. Yarinyar ta ce, "Hi Mira, sunana Maliha. Ni ce Sunana Maliha, ni ce dai wacce ke so ki haɗu da ni." Mira ta ce, "Ni ma na yi farin ciki da haɗuwa da ke a lectures." Maliha ta ce, "Alhamdulillah, ya naki?" Mira ta ce, "Ni ma lafiya." Maliha ta ce, "Na daɗe na son haɗu da ke sai yau Allah ya yi." Mira ta ce, "Ai kam na yi farin ciki da na haɗu da ke." Maliha ta ce, "Barista ya gaya min nursing science kike yi, ni kuma ina studying biochemistry shekarar ƙarshe kamar ki." Mira ta ce, "Masha Allah, Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya." Lokaci ɗaya Mira ta ji tana son Maliha har cikin ranta. Usman ya zagayo inda suke ya buɗe back seat ya ciro ledar da ya kawo Maliha ya miƙa mata ya ce, "Sai an jima." Ta amshi ledar tana kallon sa, ya kalli Mira ya ce, "Shiga mota mu tafi." Maliha ta ce, "Tunda na gama lecture yau, ka bar ta mana please, sai mu zauna tare." Usman ya ce, "Ba yau ba." Mira ta tuna fa yanzu dole gida zai ajiye ta daga ita sai Hasina. Bata san sanda ta ce, "Yaya Usman, zan zauna ba. Sai an jima zan tafi gida, ba yanzu ba." Maliha ta yi murmushi ta ce, "An jima kawai zan sa direban ya fara ajiye ta kafin mu je gida." Usman ya zagaya shiga motarsa ya bar sa nan tsaye. Ko minti 10 bai yi da tafiya ba sai ga message ɗinsa ya shigo wayar Mira. Ta buɗe message ɗin tana karantawa kamar haka: "Ki kula da bakinki." Ta mayar da wayar cikin jakarta kawai. Mira ba ta yi da na sanin tsayawa tare da Maliha ba saboda ta ji daɗin haɗuwarsu gaba ɗaya. Suka zauna kamar wasu ƙawaye kuma dama sa'anninsu ne.
Bayan sun yi da sallar la'asar ga masallaci, Mira ta ciro wayarta a jaka ta ga miss call ɗin Dr. Musharrif har uku. Sai na Mahir biyu. Wayar total silent ta saka ta. Don haka ba ta jin kira sai dai ta ga miss call. Kuma haka take so dama. Za ta ajiye wayar sai ga kiran Mahir ya sake shigowa. Ta excusing kanta ta bar jakarta a wajen Maliya sannan ta fita wajen masallacin. A ƙarƙashin bishiya ta zauna bayan ta ɗaga kiran daga ɗaya ɓangaren Mahir ya ce, "Mimi, me yasa ba ki ɗaga kirana?" Ta ce, "Muna lectures ɗazu, yanzu kuma mun idar da sallah." Ya ce, "Me yasa kika bar gida ba tare da kin jira ni ba?" Ta ce, "Saboda ban san sanda za ka tashi ba, kuma ina da lectures ƙarfe 8." Ya ce, "Me yasa ba za ki kira wayata ba? Sannan kawai ki fita ba tare da breakfast ba?" Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "Zan kawo miki abincin yanzu." Ta ce, "A'a, ni ma na ci yaya." Ya ce, "A ina kika ci abinci?" Ta ce, "Yaya Usman ya kawo min." Shiru Mahir ya can da ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Da rana." "Yaushe za ku gama lectures?" Ta ce, "Anjima." Ya ce, "6 kenan?" Ta ɗan yi shiru sai ta ce, "Eh." Ya ce, "Zan zo in ɗauke ki." Ta ce, "Yaya Usman zai ɗauke ni." Ya ce, "Shi kenan?" Ta ce, "Haka ya ce mu." Mahir ya ce, "Okay." Daga haka ya katse wayarsa ta turo baki. Miƙewa ta yi ta koma cikin masallacin. Ƙarfe 5 saura Maliya ta kira Usman da ta gaya mai za su yi dropping Mira. Ba sai ya zo ba. Ya ce, "A Maliya, ina hanya, zan zo in ɗauke ta." Maliya ta ce, "To sai ka zo." Suna ƙarƙashin bishiya gaban department ɗin nasu Usman ya iso. Tuni direban Maliya ya zo makarantar, amma tana jiran Usman ya fara ɗaukar Mira kafin ita ma ta tafi. Maliya ta raka Mira har bakin motar Usman suka yi sallama. Tana kallon Usman ta ce, "Zan tafi gida." "To na gode. Sosai barista, na gode." Ya ce, "Okay." A gaida su Umma. Daga haka ya bar department ɗin. Bayan sun fita makarantar yana kallon Mira ya wani rai ya ce, "Ina fatan baki saki baki ba ko?" Ta kalle shi ta ware ido tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Dama ina sakin baki?" Ya ce, "Kin ga malama, ki daina min shashanci. Maliya ƙawata ce, kawai dai ƙawata ce, kar ki zaton budurwa ce ko wani abu makamancin haka. Ƙanwar abokina ce ita, so mun saba da ita dalilin Hafiz. Amma dai ƙawaye ne mu." Mira bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, "Ai dama na san ƙawarka ce, ni ma za ta zama ƙawata daga yanzu, sannan bayan haka ni ban tambaye ta wani bayani ba." Kallonta kawai yake, ta kalle shi suka haɗa ido ta fashe da dariya, ɗaura fuska yayi nan da nan ta kama kanta. Wayar Usman ne yake samun yin magana da ita har yake ƙoƙarin yi mata bayanin wani abu ba tare da ta tambaya ba. Ita bata san ma ya iya dogon bayani ba sai yau. Wani dariya ya ƙara zuwa mata ta ba tare da ta shirya ba, shi dai direbin ɗinsa kawai yake. Mira na shiga compound bayan Usman ya aje ta, ta ga Mahir bai dawo daga aiki ba, kawai ta ƙarasa ta zauna kan wani kujerar da ta gani a parking space don ba ta jin za ta shiga gidan. Tana zauna wajen har kusan ƙarfe 6 sai gashi ya dawo. Yana fakin ya sauko daga motar. Ta miƙe tana kallon shi ta ce, "Sannu da dawowa." Da mamaki ya ce, "Bata buɗe miki ƙofar ba ne yau ma?" Mira ta girgiza kai ta ce, "A kawai iska nake sha a nan." Ya miƙa mata leda hannunsa ta amsa sannan ya nufi hanyar shiga gidan tana biye da shi a baya. Yana buɗe ƙofar falon hayaƙi mai kama da turaren wuta ya turnike ko'ina a falon. Mira na ganin haka ta juya da sauri ta bar falon. Amina saka turaren wuta, amma wannan kam kamar ba turaren wuta ba ne, don wani irin ƙamshi kamar na 'yan bori yake. Mahir bita da sauri ya ce, "Ina fatan dai baki shaƙa ba." Ta girgiza masa kai, still tana tafiya can nesa. Parking space ta nufa, shi dai yana biye da ita. Ta zauna kan kujera ya duka yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ki ɗan zauna a nan har ya fita. Bata san ba ki so ba." Mira dai bata ce komai ba. Ya miƙe ya koma cikin gida. Yana shiga falon ya fara ƙwala ma Hasina kira. Ta fito daga kicin sanye da wani atamfa ta yi ɗaurin ture ka gatsiya ga makeup a fuskarta. Ta nufe shi ta rungume tana taunar cingam.
Sannu da dawowa mijina. Yana yamutsa fuska ya ce, wannan hayaƙin me kika cika a gidan na, Hasina? Ta ware ido ta ce, turaren wuta mana. Ya ce, a wannan ba turaren wuta ba ne gaskiya, kuma ba na ce miki Mima na da asma ba. Saboda haka ba za ta iya shigowa yanzu ba. Hasina ta haɗe rai ta ce, to sai me? Saboda Mima kana nufin ba zan sa turaren wuta a gida na yayi ƙamshi ba kenan? Ya ce, madam, Ammi tana sa turaren wuta amma ba mai hayaƙi irin wannan kamar an yi gobara ba. Bayan haka ma wani banzan ƙamshi yake fitarwa. Bayan haka wanda Ammi ke amfani da shi. Hasina ta juya ido ta ce, to ni kalan na turaren wutan kenan, za ta iya tafiya Mahir. Tana faɗin haka ta bar shi a tsaye a wajen ta nufi ɗaki. Kasa ce mata komai yayi ya juya ya fita ya koma wajen Mira. Ta yin nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah